Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa jarumi a masana'antar Kannywood wato Ali Nuhu a matsayin shugaban Hukumar Tace Fina-finai ta Najeriya wato NFC. Naɗin na Ali Nuhu na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Juma'a 12 ga watan Janairu shekara ta 2024. Ali Nuhu ya kasance cikin jerin mutane 11 da shugaban Najeriya ya naɗa shugaban hukumomi da ke ƙarƙashin ma'aikatar fasaha da al'adu. A sanarwar da gwamnati ta bayar, shugaban ƙasa ya umarci waɗanda aka naɗa a ƙarƙashin ma'aikatar da su yi aiki tuƙuru cikin ƙwarewa, sadaukarwa da ƙaunar ƙasa domin ƙarfafa wannan sashe na ƙirƙira da kyautata al'adu. Wannan naɗin dai ya zama na farko a tarihin Kannywood tun bayan ƙirƙirar hukumar tace fina-finai ta NFC. Ba a taɓa samun wani ɗan Kannywood wanda ya jagoranci wannan hukuma ba sai a yanzu a karon farko. A masana'antar Kannywood kuwa, murna ta karaɗe ko'ina, inda magoya da ma abokan sana'arsa ke taya sa murna da fatan alkhairi da Allah ya riƙo da hannayensa wajen wanzar da aikinsa. Sannan Allah ya masa jagora wajen kawo wa Kannywood ci gabar da ta dace. Amin.
Yanzu nan daidai zan shigo nan na ji ake cewa an gama shari'ar Kano kuma an tabbatar da Abba Gida Gida a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. To muna masa addu'a guda huɗu. Na farko, Allah ya bashi mashawarta na ƙwarai. Na biyu, Allah ya sa ya ci gaba da abin da ya ɗauko na alheri. Na uku, Allah ya sa ya yafe wa kowa, kada ya zo ya ce zai ɗau fansa akan waɗanda ba su yi shi ko ba zaɓe shi ba. Shi yanzu gwamna ne na kowa. Saboda kan kai riga Allah ya baka nasara, yanzu baka da abokin faɗa kuma. Na uku, a mai da hankali wajen ci gaban Kano da haɗin kan jama'ar Kano da nasarar Kano da alkhairin Kano. Da haka muna masa addu'a Allah ya bashi nasara, ya taimake shi, ya shige masa gaba, kai ya bashi da kansa ko da kifta ido. Duk abin da zai jawo Kano alheri, Allah ya bashi iko yayi. Abin da zai cutar da mu, Allah ya kai bashi iko yayi. Sannan waɗanda ba su yi nasara ba, muna fata Allah ya lallashi zuciyarsu, Allah ya sa su zo su haɗu gaba ɗaya su kawo mana alkhairi da haɗin kai da ci gaba a Kano. Kano ita ce a gabanmu, addinin shine a gabanmu, girmama Allah da girmama addininsa da ci gaban addini, a haɗu gaba ɗaya a dunkule. Harkar siyasa yanzu ta ƙare, sai kuma a tara lokaci na gaba. Yanzu a haɗa kai gabaki ɗaya, a cire gaba, a cire ƙiyayya, a cire faɗa. Ba maganan ka je kana ma wani izgili ko an kada wani ko an buge wani. Kada mu yi wannan abin da zai haifar da fushi a zukatan mutane. Kada mu yi abin da za mu saba Allah. Sujjada shukur kawai aka ce ka in kai nasara, in baka yi nasara baka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ƙone ƙone, bige bige, ihu, kaɗe kaɗe, yawo da motoci da bige bige, duk waɗannan abubuwan ba sa daga cikin yi wa Allah godiya. Yi wa Allah godiya shine kai sujjada shukuri. Kai kuma da baka ci baka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu tara a gaba. Wannan shine ɗabi'a ta musulunci, shine halaye masu kyau. Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. Wannan Najeriya ta mu, Allah ya mata albarka. Fitintunun ciki Allah ya kawo mana da su. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kyautata halayenmu da ɗabi'unmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Jama'a, ba ku ɗau darasi ba. Duniya fa ake magana, amma kowa ya tsaya tsit. Ina ga in ka tsaya gaban Allah a ce kai za a wa hisabi. Fayil ɗinmu ne a gaban Allah. Ko baka yi wannan tunanin ba? Magana ce fa ta shari'ar duniya, amma wani ya tsaya yana jira a faɗa ya ji daɗi, wani a faɗa ba zai ji daɗi ba. To ina a ce kai ne a gaban Allah zai maka hukuncin kotun koli? Ina in ni ne a gaban Allah a ce fayil ɗayina ne a gaban Allah za a yanke hukunci, jama'a na saurari, kotun koli. Ko baka wannan tunanin ba? Ka san komai ya kamata musulmi ya ɗau darasi. Yanzu gashi abin duniya ne, amma wani zuciyarsa yanzu kamar ta fashe, wani kuma dan daɗi, wani zuciyarsa kamar ta fashe dan damuwa. To ka tuna in fayil ɗinka ne a gaban Allah aka buɗe takaddunka, aka ce kai ne a gaban Allah, ga jama'a sun kewaye ana maka hukunci kuma na adalci na kotun koli. In ni ne za a yi min haka, in kai ne za a yi maka haka, in ke ce za a yi miki haka. Kuma daga nan fa sai wuta ko aljanna. Ka faɗi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan ya ishe mu ɗau darasi. Abu zai a duniya, amma duk hankalin kowa ya tashi, kowa bai san me za a yi ba. Kafin nan da awa 2 kowa bai san me za a yi ba, ko ba haka ba? To a ce kai ne ka mutu ka tashi a gaban Allah, aka buɗe littafinka aka aje ana karantawa, kafin a ji mai Allah zai yanke cewa mumtazil yawma ayyuhal mujrimun, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir.
Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri. Allah ka yafe mana kurakuran da muka yi maka, wanda muka sani da wanda ba sani ba. Allah ka kyautata tattalin arzikinmu. Allah ka shirye mu, ka shirye 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu. Allah ka yi mana albarka, ka wa matanmu da 'ya'yanmu da kasuwancinmu da sana'armu da kiwonmu da jiharmu da ƙasarmu. Allah duk fitina Allah ka kawo mana da ita, duk tashin hankali Allah ka raba mu da shi, ka raba mu da tsiya da fatara da talauci, ka raba mu da wahala, ka raba mu da kunci, ka raba mu da damuwa. Allah wannan ƙasa ta mu kai mata albarka. Allah kakka bari ƙasar nan ta wargaje ko ta lalace ko fitina ta shiga. Halin da 'yan uwanmu suke ciki a Sudan na tarwatsewar ƙasa da Siriya da sauran ƙasashe su Libya da makamantansu, da can inda Isra'ila suke aman wuta akan 'yan uwanmu Falastinawa, Allah ka ceto su, Allah ka ceto su, Allah ka kawo mana sauƙi. Subhanaka.